Rahotanni da ke kawowa daga wasu majiyoyi na leƙen asirin Rasha sun bayyana cewa ana zargin Faransa da ƙoƙarin girke tsare-tsaren tayar da hankula a wasu ƙasashen Afirka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu saurare, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tashar tamu mai kawo muku ingantattun labaran ƙasar Nijar a cikin harshen Hausa. A yau za mu duba wasu manyan zarge-zarge da ke ƙara ɗaukar hankali a tsakanin Faransa da ƙasashen Afirka kamar irin su Nijar, Mali da kuma Burkina Faso da manyan ƙasashen duniya. Masu saurare, idan har kun kasance tare da mu, za mu kawo muku shirin kai tsaye. Rahotanni da ke kawowa daga wasu majiyoyi na leƙen asirin Rasha sun bayyana cewa ana zargin Faransa da ƙoƙarin girke tsare-tsaren tayar da hankula a wasu ƙasashen Afirka. Waɗannan ƙasashe su ne waɗanda suka bayyana ƙin amincewa da tsoma bakin Faransa, musamman a harkokin tsaro da siyasa. Tambayar a nan ita ce, shin wannan zargi gaskiya ne ko kuwa siyasar manyan ƙasashe ce kawai? Tun bayan samun 'yancin kai, ƙasashe da dama a Afirka sun ci gaba da fuskantar tasirin Faransa ta fannoni da dama, ta fannin tattalin arziki, tsaro da harshen mulki mallaka da kuma sojoji. A shekarun baya-bayan nan ƙasashe irin su Mali, Burkina Faso da kuma Nijar sun kori sojojin Faransa, sun kuma fara neman sabbin ƙawaye. Wannan ne ya sa wasu ke ganin Faransa ba ta ji daɗin wannan sauyi ba. A ɗayan ɓangaren kuma, Rasha ta ƙara kusantar Afirka ta fannin hulɗar tsaro, yarjejeniyar makamashi da tallafin soja. Wasu na ganin cewa Rasha tana ƙoƙarin mayar da Afirka fagen fafatawa da Turai a Amurka. Sannan wannan zargi na iya zama yaƙin bayanai, wato information war. A halin yanzu Faransa kuma ta kasance tana fuskantar matsalar tattalin arziki da hauhawar farashi da zanga-zangar ma'aikata da kuma rikicin siyasa. Wasu masu sharhi na cewa Faransa ta rasa ƙarfin tasiri a Afirka, kuma hakan na ci mata tuwo a ƙwarya. Tambayar da duniya ke yi, me yasa duk lokacin da wata ƙasa ta ce a'a ga tsoma baki sai ta fuskanci matsala? Wasu na cewa ba daidaituwa ba ce ba, tsari ne na siyasa, ana amfani da hanyoyi daban-daban, takunkumi, yaƙin labarai da rikicin cikin gida, amma babu hujjar da aka tabbatar kai tsaye har yanzu.